Mala'iku suka ce, ya Ubangijinmu, wasi'ita kulla shay, ya Allah, ka yalwaci komai, ka yalwaci komai da rahamarka, ka yalwaci komai da iliminka. Wannan yasa zaka gane wani abu kenan, duk inda ilimin Allah ya je, to rahamar Allah kuma ta je wajen. Duk yanda abu ya kai a lungu, duk yanda abu ya kai a cikin duhuwa, duk yanda abu ya kai a cikin saƙo, ilimin Allah ya kai wajen, to kuma rahamar Allah ta kai wajen. Bari mu ba mu wani misali guda ɗaya. Akwai wani bincike da American Journal of Neuroradiology suka yi, bai da nan ba, sun yi MRI scan na ƙwaƙwalwa na mata masu ciki. Sai suka samu wani abu da Ubangiji ya nuna musu don ya nuna musu mulkinsa akan bayinsa da kuma rahamarsa akan bayinsa. Sai suka ga duk ƙwaƙwalwan mace mai ciki tana zama ƙarama akan ƙwaƙwalwan macen da ba ta da ciki. Sannan kuma idan mace kamun ta samu ciki, ƙwaƙwalwarta tana raguwa bayan a girma bayan ta samu ciki. Abin da yake raguwa a ƙwaƙwalwar ba wai duka ƙwaƙwalwar ba ce size ƙwaƙwalwar ke raguwa, a'a, cells da suke cikin ƙwaƙwalwar, wanda ya biology ya san me ake cewa cell. Cells da suke cikin ƙwaƙwalwar ne suke shrinking. Adadin cells ɗin suna nan ba sa raguwa, amma kuma suna raguwa a size. In suka ragu a size, kaga ƙwaƙwalwar ma dole za ta motsi a size. Ubangiji yakan yi haka, shi yasa kake ganin mata masu ciki suna da mantuwa lokacin da suka samu ciki. Daga ka ce ajiye min kaza, ta ajiye, ina yake? Na manta. Abin da kuka yi da ta a baya, rana kaza mun yi kaza, ya ce wallahi na manta. Abin da ta yi kamun ta samu cikin nan, sai ka ta ce ta manta. Wannan yakan faru ne sanadiyan wannan shrinking ɗin, motsewar da wannan cells da ke cikin kwakwalwar mace suke yi. Ubangiji ya tsara haka ne saboda ya rage wa ita matar adadin ayyukan da kwakwalwarta za ta na yi, saboda aikin ya wa kwakwalwar sauƙi. Dan akwai wani abu a jikinta wanda yana buƙatan concentration ɗinta sosai, shine wannan cikin. In yanzu aka kwakwalwarta a yadda take a da, tana da daman tunanin exams ɗinta, harkan mijinta, harkan yaranta, ishin makwabta, abubuwan sai ka ga ya rarraba hankalinta, sai ya zama wannan yaron bai samun focus ɗinta sosai. To Allah sai shrinking dan kwakwalwar ta motse saboda hankalinta gaba ɗaya ya koma kan wannan abin da yake cikin jikinta sabo. Kuma baya kwakwalwar ba ta dawowa normal size ɗinta sai bayan ta haifu da wata 6. Lokacin da ta haifu, wannan cells ɗin sai su fara girma da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan, suna fara girma su kuma normal size har ya koma irin yadda ake buƙata. Ubangiji ya tsara haka ne saboda ya zama communication, harkan magana tsakanin kwakwalwar ita maman da kwakwalwar shi yaron ba a samun tazara mai nisa, saboda yanzu kwakwalwar gaba ɗaya ta karkata zuwa gefe guda. Duk tunanin mace ki zaka samu cikinta ne, yaronta ne. Daga yaron yayi ‘yan wasu mintuttuka ko awa ɗaya bai yi motsi ba, za ta ce ni fa yaron na rabar da ni wasu tun ƙarfe 3 har yanzu gashi ƙarfe 4. In a ce ba dan an tattara kwakwalwarta yanzu ya koma gefe guda ba, ba lalle ta iya dinga wannan tunanin ba. Daga ta minti 30 yaron bai yi motsi, ta ce kira ka ce mai gida, yaron nan fa yanzu awan shi biyu bai yi motsi ba, awa biyu uku ba bai yi motsi ba, saboda yanzu hankalinta duk an alakanta shi da wannan yaron. Abu na biyu suka ce saboda ya zama ta tare wa yaron dukkan wani risk abu da zai iya samun sa, saboda yanzu gaba ɗaya hankalinta ya koma kan wannan yaron. Sannan dukkan wani abu kuma da zai taimaka wa haɓakar yaron, tunda kwakwalwarta na da alaƙa da yaron a koda yaushe, zai zama tana tunanin me za ta yi ya taimaki wannan yaron. Wannan kuma yasa masana suka ce kaman Ubangiji tun kafin ma ta haifi yaron, Allah maɗaukin sarki na ƙulla wani alaƙa mai ƙarfi ne tsakanin ita mahaifiyar da shi yaron tun yana ciki. Hankalinta gaba ɗaya yanzu kaga an tattara ya koma kan yaron. Da haka idan yaron ya fito duniya ma sai ga hankalinta kullum yana kan yaronta. An koya mata wannan ne tun yaron yana ciki. Shi yasa aka rage girman kwakwalwar don ya zama gaba ɗaya ta yi concentrating kan abin da yake cikin cikinta, ko da ta haifi yaron ya zama hankalinta yana kan yaron, ba zai ba kan yaron ba. Yana iya yiwuwa uba kaga ya manta da ɗansa, ya fita yayi wani waje kawa uku huɗu biyar bai tuna da shi ba, amma uwa ba ta manta da a ni fa tun ƙarfe kaza minti 10 ban ga wani ba, ku nemo min shi. Uba yana gida da zai fita awa biyu uku bayan uba bai gane ba. Uwar tana da wannan link ɗin da Ubangiji ya sa a tsakanin su da yaron. Kaga rahamar Allah maɗaukin sarki ta kai ga shi wannan ɗan tayin ko ɗan wannan jaririn da yake cikin ciki, Da yake ilimin Allah ya kai ga shi yaron, kuma rahamar Allah sai da ta kai ga shi yaron. Allah ya sa mun gane. Sannan duk lokacin da wani abu zai cutar da yaron da wuri yana zuwa, uwar abin da take fara karewa shine cikinta. Shi yasa yanzu idan uwa na tafiya sai ta hango wani abu mai haɗari, tana da ciki, zaka ga ƙoƙarinta ta juya mishi baya ne, saboda daga abin ya taho, duk saurin abin kan ya riske ta zai yi wuya taɓa cikinta. Za ta sauri ta kai hannu, za ta sauri ta juya abin baya ya taɓa ta banda cikinta. Wannan ƙwaƙwalwar da Allah ya rage mata girma, ya zama concentration wurin kaf ya bar kan wasu abubuwa ya koma kan cikin. Wani ne hikimar da Ubangiji ya yi saboda yaron ya samu cikakkiyar kulawa da cikakkiyar kariya. Sannan akwai abin da Allah maɗaukin sarki yake tsarawa bayan ya rage adadin yawan cell da ke cikin ƙwaƙwalwa. Akwai brain region.